Godiya ta tabbata ga Allah. Muna roƙon Allah ya taimaka mana ya kuma yi mana gafara. Mun tuba gare shi, mun shaida babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya sai shi. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzansa ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, taken wannan hudubar shine malamai ku ja girmanku sai a girmama ku. Kuma abin da izo a cikin wannan hudubar baki ɗayansa na ciro shi ne daga cikin littafin Abubakar Muhammad ibn al-Hussein ibn Abdullah al-Ajurri, a cikin wani littafi da ya rubuta, sunan littafin Akhlaqul Ulama, yadda malamai ya kamata su kasance, siffarsu, ɗabi'unsu, halayensu. Wannan littafi ya rubuta shi yau in ka ƙirga daga sanda ya rubuta shi zuwa lokacin da ya mutu, shekara 1000 kenan da shekara 88. Domin wannan malami an ya rasu a shekara ta 360 a birnin Bagadaz. Shi wannan malamin ya kalli yanayin malamai a zamaninsa, sai ya rubuta littafi ya yi bayani akan falalar ilimi da darajar. Kafin su hau kan siraɗi, kowa sai an masa tambaya, mai kuɗi akan kuɗin da Allah ya bashi, ya kai ya tara kuɗin ya kuma ya kashe. Wanda ya je jihadi, me yasa ije, wace manufa ce da shi, me yasa ma ya mutu a can? Shi ma za a yi ma wannan tambayar. Amsar da ya bayar ita ce za ta faɗi inda za shi. Sannan malami ma za a tsayar da shi, don wa i karatu, me i da karatun nasa, me manufarsa cikin wannan karatun nasa? Amsar da ya bayar ita ce za ta faɗi inda za a kai shi. Kuma daman tuntuni malamai sun kasa malamai kashi uku. Sun ce akwai ulama'u milla, su ne malaman Allah. Akwai ulama'u umma, waɗanda su me suke kallo mutane suna sha'awa suna so shi suke yi, su ake cewa da su ulama'u umma. Akwai ulama'u milla, su ne malaman Allah wanda ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da komai, Allah suka nufata da iliminsu. Wannan su ne kashe-kashe na malamai guda uku. Imam Bukhari yana da littafi wanda ake cewa da shi Al'adabul Mufrad. A cikin wannan littafin ya kawo maganar sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Kuma wannan maganar ta sahabin manzon Allah ya yi ta ne a cikin sahabbai. Annabi bai jima da barin duniya ba i wannan maganar. Yana magana ne akan yanayin canjawar mutane da yanayin yadda malamai suka canja a fa zamaninsu kenan. Zamanin sahabbai lokacin akwai albarkar, akwai darajar, akwai falalar waɗanda Allah iya ba, waɗanda Allah ya girmama, waɗanda Allah ya faɗi matsayinsu tun daga nan duniya suna nan a raye ba su mutu ba tukuna. An ce yayi wata doguwar huɗuba ne. A cikin huɗubar ice, kun ga muna cikin wani zamani, wannan zamanin ice akwai malamai wanda za a iya kiransu a nuna su a ce ku ne malamai. Sannan masu yawan surutu ba su da yawa, su ne khutaba, wanda za su hau mumbari su yi huɗuba, a yi musu kabbara, a yi musu ihu, ko a kira su lacca su yi lacca, a yi musu ihu, a yi musu kabbara, a dinga bin su a guje ana tuttura mutane, wasu ma hajji ne ake musu. Ilimi ya kai. Ice a wannan zamanin malamai suna da yawa, masu surutu ba su da yawa, masu kwaɗayi, masu roƙo, mabarata ba su da yawa, masu bayarwa kuma suna da yawa. Sai ce a wannan zamanin duk wanda kaga yayi wani aiki, yana yin aiki ne domin ya sami yardar Allah, ba son zuciyarsa yake bi ba, ba ko son zuciyar wasu ba. Ice amma wani lokacin zai zo malamai za su yi karanci, masu surutu za su yi yawa.
Domin ba da yawan surutunka ba ko iya maganarka ko azancinka ake gwada iliminka. Shi ilimi aiki, komai kankantar iliminka in kana aiki kai ne malami. Komai yawan iliminka in babu aiki sunanka jahili ko abokin jahili. Ice wannan zamanin da zai zo nan gaba masu surutu za su yi yawa kamar wannan zamanin. Duk social media in ka buɗe kusan sai ka gama kamar an bar wa malamai ita. In ka buɗe wani ɓangaren za ka ga an bar wa 'yan duniya ita. Ko me kake so in ka shiga za ka samu 'yan uwanka, za ka samu abokan birminka. Ice wannan zamanin da zai zo wanda masu surutu za su yawa da sunan ilimi, mabarata za su yawa, masu bara ta gaske da masu bara ƙarya, wanda suka ƙi su yi sana'a suke neman su ci banza za su yawa, kuma masu son su bayar ɗin ba su da yawa a wannan zamanin. Lokacin da son zuciya shine ike jagoranci, ba shari'a ba, ba dokar Allah ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce to a wannan zamanin ka yi ƙoƙari ka riƙe sunna, ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi abin da yake daidai. Ya fi ma ka zo kai ta karantar da mutane ko ka ne musu wa'azi. Ya fi ka zo kai ta sallah ko kana nafila. Ka zama mutumin kirki, wannan shine abin da ya fi wahala. Wannan magana da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa kamar ya faɗe ta ne akan mu, kamar ya faɗe ta ne akan wannan zamanin. A cikin wannan zamanin wanda malamai suna nan sun yi yawa, masu ba da fatawa sun yawa, masu kiran kansu du'atu sun yawa, masu fassara alkur'ani suna nan burjik. Abin ya cuɗanye, an kasa bambance suwane ne na Allah suwaye ba na Allah ba. Mutumin da ba shi da zurfin ilimi bai kuma zauna da malamai na Allah ba, sai ce ma ana bal da shi ne. Su malam wane sun ja mu can, su malam wane sun ja mu can, kuma za ka yi ta ji ana cewa malamai mun rasa yadda za mu yi da ku, wannan ya ce fari, wancan ya ce baki. Shi abin da yake sawa ka kasa gane fari da baki, baka zauna gurin ulama'ur rabbaniyin ba. In ka zauna gurin na Allah za ka iya ganewa. Duk mutumin da yi magana za ka gane wannan magana ya yi ta ne don kansa, don buƙatar kansa, ko ya yi ta ne don Allah. Saboda haka malamai ana gane su ba ta hanyar babbar riga ba, ba ta hanyar katuwar alkyabba ba, ba ta hanyar kima rawani ba, ba ta hanyar riƙe wani katon sanda ko kuma riƙe wani manya-manyan carbi ba. Ilimi tsoron Allah ne, kuma tsoron Allah nan a fili da ɓoye. Ilimi shine ka tsara mutuncin wasu ka tsara naka. Ilimi shine ka tsara dukiyarka ka tsare ta wasu, kuma kakkaci dukiyar da ka san akwai matsala a cikinta. Ka tsare jinin wasu ka tsara naka. Malaman da ake bi wanda aka yi izini da abisu su ne wanda suka yi ilimi don Allah, suke yada ilimi don Allah, ba hura hanci ba takama, babu san a ce su ne, kuma ba sa shiga rigima da 'yan uwansu malamai domin a ce sun fi su. Sannan ba sa shiga rigima da waɗanda ba malamai ba domin su nuna su ƙasƙantattu ne. Sannan ba sa cin abinci da iliminsu. Suna da abin yi, ba zama suka yi ba su da kanti, ba su da gurin aiki, ba su da masana'anta ba. Sun buɗe bakinsu, Allah ya baku mu samu. Wani malami 'ya'yansa suka ce da shi, akar makalla, wannan gantalin da kake ya kamata ka daina, ya yi yawa. Sai ce akwai haƙoƙin ma inda muke zuwa, in ba mu je ba za su ba mu ba. Saboda haka sai mun bi su, mun je mun kai kanmu, mun ce da su ga mu mun zo, sannan sai a ba su. Saboda haka malamai na Allah su ne wanda ba sa zuwa gurin masu mulki su zauna da masu mulki domin su samu duniya. Suna zuwa gurin masu mulki ne, masu koma me a wannan duniyar, domin su gabatar da abin da Allah ya ce su gabatar. In akwai tuntuɓe, in akwai gyara, in akwai faɗakarwa, tunasarwa ko ba da shawara ta kirki, abin da suke yi kenan. Sufyanu Thauri ya ce magabatansu, ya ce tun da kan sahabbai suna koyar da cewar a dinga neman tsari Da mutane guda biyu. Mutum na farko shine wanda ya kama bautar Allah bisa jahilci, a nemi tsari da shi. Da yawa jahilai in sun gan shi sai su ce wannan shine babban shehi, sai a yi masa biyayya, ya ɓata ya ɓatar. Sannan ana cewa a nemi tsari da maƙaryatan malamai masu ci da addini, wanda ake rufe ƙofa da su, a ɗora su akan son zuciya, sannan su fito fili su ɗora mabiyansu akan son zuciya. Al'imam al'ajurri ya ce duk wanda ya zamanto ɗabi'arsa haka take, to in ya kwan dubu yana cewa shi malami ne, ka ce sunansa malamin banza, ya zama alimu su, wanda bai amfana da iliminsa ba, bai amfanar ba, wanda yake bin inda zai samu ɗan wani abu, ba ruwansa da gabatar da nasiha, ba ruwansa da ba da shawara ta kirki. In an yi ma ba daidai ba sai ce daidai akai, zai ma yi tawili. Ga matsala ƙarara ina kallanta, ice ba matsala. Ga kuskure ƙarara ina kallonsa, wataƙila ma an ce akar makalla kana ganin abin da ake ciki akwai daidai, zai ce a ƙware da gaske, ai kuna ƙoƙari, ai an kamanta, ana yi. Har ma wani sai ce ya shiga mota daga garinsu ya je har birnin Sokoto, bai ga wata alama ta rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, komai lafiya yake a Najeriya, ba matsala, mun ci mun ƙoshi, kuma kowa bacci ike da ido biyu, ba a sace kowa ba, ba a yanke kowa ba, ba a kashe kowa ba, Najeriya lami lafiya take, saboda aljihunsa ya samu lafiya, saboda bukatarsa ta biya, ya ƙawata barna, ya koɗa ta, ya gyara kuskure domin gyara miyarsa. Baya son ya ɓata wa kowa, baya son ya fusatar da kowa, kuma ina da wani kwaɗayi na bayan abin da yake samu yana son ya ƙara samu. Waɗannan su ne malaman da al'imam al'ajurri yake cewa irinsu ne malaman da suka ci haram kuma suke ciyar da haram, kuma masu tsine musu albarka sun fi masu cewa da su Allah ya muku albarka. Sai ke cewa duk wanda ilimin sai zamanto sanadiyar a tsine masa albarka, wannan mutumin ya shiga uku, ya kuma yi hasara. Yace malamai na kirki, malamai na Allah su ne masu jin tsoron Allah, waɗanda in sun ga ba daidai ba sukan gyara. Ba a ce kai zagi ba, ba a ce ka ci mutunci ba, ba a ce ka tozarta ba, amma suna da damar da za su shiga su faɗa, su ba da shawara, su faɗi guri kaza akwai gyara. Ice waɗannan su ne malamai wanda Allah ya zaɓa, kuma Allah ya shiryar da su, kuma ya cika zuciyarsu da imani, ya fifita su akan sauran mutane don ya yi musu falala, ya ba su sanin Alƙur'ani, ya ba su sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su zurfin sani a cikin addini. Kuma irin waɗannan malaman a kowane lokaci akwai su. Duniya ba ta zama babu na kirki, sai an samu na kirki a kowane zamani, a kowane yanayi. Mutanen da Allah ya ɗaukaka su da ilimi, ya ƙawata su da kawaici akan abin duniya, da juriya da babu. Malaman da in ka je ka zauna tare da su za su gaya maka menene halal, menene haram, za su yi maka bayanin menene gaskiya, menene ba gaskiya ba. Waɗannan su ne magada annabawa, su ne duk wani mutumin kirki yake farin ciki da su. Wanda ya zamanto ba haka ba, ka kirawo shi ɗayan sunaye guda uku, ko dai zamanto alimu umma, ko alimu daula, ko alimu milla. Ba ma zai zama shiga wancan na ƙarshe ɗin ba. Sunaye biyu ne kawai, ko dai alimu umma, ko alimu umma, ko alimu daula. Saboda haka wannan ilimin da Allah ya bayar amana ce, kuma kowa sai an tambaye shi akan ilimin da Allah ya bashi, komai kankantarsa. Yanzu ana cewa malamai suna zuwa guraren da ake zagin su. To in kai ka kai kanka gunda aka zage ka, an zage ka sai me? Kamata i kowa i ja girmansa. Malami ne kai, ka ja girmanka, ka tsare mutuncinka. Duk gurin da zai sa a tuhumce ka ko a zage ka ko a ci mutuncinka, kakka je.
Sannan duk wani aiki da ka fahimci cewar wannan aikin akwai kaskanci, akwai wulakanci, akwai rashin gaskiya, akwai cin amana cikin wannan aikin, kar a yi da kai, kar ka taimaka. Musamman a irin wannan yanayin da muke ci a cikin wannan ƙasar tamu, kowa ya je ya aikinsa, malamai su ci gaba da aikinsu wanda Allah ya ɗora musu, waɗanda malamai ba, kowa ije yi nasa aikin. Kakkai sakaci da naka, kada shi ma wani ya yi sakaci da nasa. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka nuna mana gaskiya mu gane gaskiya ce mu bita, ka nuna mana ƙarya mu gane ƙarya ce mu kiyaye ta. Wannan ƙasa tamu, Allah ka dube mu da rahamarka. Zamiya da kuskure da ake faɗawa a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka fito da mu, Allah ka gyara mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka dube mu da rahamarka. Allah kakka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. In ka jarrabe mu, Allah ka ba mu haƙurin juriya, ka ba mu haƙurin dauriya, ka sa mu ci wannan jarrabawar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka raba mu da azabar duniya da azabar lahira, ka raba mu da kunyar duniya, ka raba mu da kunyar lahira, ka shirya mana 'ya'yanmu mazansu da matansu. Allah mu ma ka ƙara shiryar da mu, ka tabbatar da mu akan shiriya. Wannan ƙasa tamu, Allah ka ɗauke mana duk wani tashin hankali da duk wata damuwa. Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Garuruwan da aka kasa bacci, aka kasa hutawa saboda rashin tsaro, Allah ka mai musu da aminci, Allah ka mai musu da zaman lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin su kawo gyara, wanda suke ƙoƙarin su tare wannan fitina a kowane ɓangare suke, Allah ka taimake su. Waɗanda kuma suke son wannan fitina da wannan tashin tashina ta ci gaba, Allah in masu shirya ne ka shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah kai mana maganin su. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka raba mu da ganin tsautsayi da asara, dukkanin tashin hankali Allah kai mana maganinsa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa qumu ila salatikum.